Bismillah, gashi. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in, وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله عنه, وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Mayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatunmu na zaure a zauren mu'assasa, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau za mu karanta Burdatul Madih, Alburda na al-Imam al-Busairi radiyallahu anhu, da kuma za mu shiga cikin ilmul bayan, wato karatun ilmin balaga, wanda yana da matuƙar muhimmanci musamman ga waɗanda suke a ɗaliban ilimi yan uwanmu, wanda kasancewansu kila ilmin balaga ba su san wani abu ba, zai zamanto musu wannan shine farkon farawa. To yau ne za mu fara asalin taɓa lubbin ilmin, abin da ya shafi ilmul bayan kenan. So insha Allah sai su bi mu. To amma da yake Alburda ita mun jima ba mu yi ba, muna sa ran insha Allah tabaraka ta'ala za mu yi kaman ko da akalla fasali biyu. Ba za mu dinga tsawaita bayani ba, za mu yi shi a taƙaice saboda mu yi da yawa. Insha Allah za mu tashi fasali na shida da fasali na bakwai, wanda zai zama mana saura fasula nawa kenan? Fasula uku. Sai mu yi ƙoƙari in mun haɗa karatun kuma sai a tattaro ta guri guda kamar yadda aka ce insha Allah tabaraka ta'ala, sai a ajiye ta, an gama da ita kuma sai a shiga wani littafi insha Allah. Allah ya taimake mu. Insha Allah, wa zai ja? Zaka ja?
بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل السادس في شرف القرآن الكريم ومدحه.
Na'am, الفصل السادس. Na'am, fasali na shida ko? Na'am, sai a karanta. Na'am.
دعني ووصفي آيات له زهرت زهور نار القرى ليلا على علمي، فالدر يزداد حسنا وهو منتظم، وليس ينقص قدرا غير منتظم. فما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. آيات حق من الرحمن مهدسة قديمة صفة الموصوف بالقدم، لم تقترن بزمان، وهي تخبرنا عن المعادي وعن عاد وعن إرم. دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم. محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبغين من حكم. ما حوربت قط إلا عاد من حرب أعد الأعادي إليها ملكي السلم. ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الحرم. لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم. فما تعد ولا توسى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم. قرت لها عين قاريها فقلت له لقد زفرت بحبل الله فاعتصمي. إن تتلها خيفة من حر نار لظى أدفعت حر لظى من ورد الشبم. كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم. الفصل السابع.
Na'am. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Al-faslu as-sadis, fasali na shida, fi sharafil qur'ani, Cikin ɗaukakan Alƙur'ani. Ma'ana zai yi magana akan mu'ujizozin manzon Allah, ya fara yi a can baya, to amma sai ya ware wannan fasalin khissisan dan yayi magana akan babban mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da babu irinta, shine Alƙur'ani. Annabawa da dama an ba su mu'ujizozinsu, wanda zaka samu Annabi Isa daga cikin mu'ujizozinsa masalan warkar da kutare, warkar da makafi, raya matacce da sauransu. Amma wannan mu'ujizan yanzu sun shige ai, haka ne ko? Zaka samu Annabi Musa shi ma zaka samu yana da irin mu'jizarsa, hannu yayi haske da sauransu, a daki dutse ya fitar da ruwa. To duk irin wannan su ma sun shige. Amma mu'ujizar Annabi, bayan shi Annabi yana da irin nasu wancan mu'ujizar da aka ba su, to kuma sai aka ba shi Alƙur'ani, wanda Alƙur'anin nan da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce wacce take har ila yawmil qiyamati, ila yawmi yarithullahu, ila yawmi yarithullahu al-arda wa man alaiha, har sai ran da duniya ta ƙare. Wannan mu'jiza yana nan kuma kullun yana daidai da kowane lokaci da kowane zamani. Shine Alfasulus Sadis fi Sharafil Qur'an. Baiti na farko a wannan fasali shine baiti na 88, yake cewa: da'ani wa wasfiya ayatin lahu zaharat. Da'ani, ka rabu da ni, wa wasfiya, da sifanta wannan yi ta sifanta, ayatin, ayoyin nan, lahu, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaharar, da ta bayyana, zuhura, irin bayyanan, naril kira, wutan gayyatan baƙi, lailan, da daddare, ala alami, akan babban dutse. Al'alam shine babban dutse. Larabawa suna da wata al'ada, idan mutum zai yi gayya da daddare, yana so a gidansa za a yi wani biki, to da daddare abin da zai fara yi shine sai ya hura wuta akan wani babban dutse, ta yadda wannan babban dutsen cikin duhu wuta na ci falfalfal. Shine gayyatan ka. Kai da aka gayyace ka, kana ganin wannan wutan, ka san ina zaka je, can gurin zaka je. Kaga wannan wutan ai ba zai buya ba ko? To shine ya ce bayyanan ayoyin manzon Allah na Alkur'ani sun fi wannan wuta da aka hura shi akan babban dutse cikin dare. Da'ani, ka bar ni, wa wasfiya, da sifanta wannan, da sifanta wanda nake, ayatin, ayoyi, lahu, na Alkur'ani ko na manzon Allah, zaharar, da suka bayyana a fili. Ayoyin Alkur'ani a fili suke, mu'jizar Alkur'ani a fili take. Zuhura naril kira, irin bayyanan wutan gara na baki da ake gayyatan su, lailan, da daddare, wutar tana ci, ala alami, akan babban dutse. An gane? Ya ce faddurru, kaga gol, zinare, yazdadu husnan, koyaushe ƙara kyau yake yi, wahawa muntazimun, musamman lokacin da aka jera shi a jikin silkensa. An gane? Zaka ga yana ƙara kyau. Amma fa walaisa yanqusu qadaran, haka kuma darajar zinaren nan ba zai yi baya ya ragu ba, gaira muntazimi, ko da ba a jere yake ba. An gane? Faddurru, zinare ko lu'ulu'u ko azurfa ko gol, yazdadu husnan, yana ƙara kyau, wahawa muntazimun, lokacin da yake jere, walaisa yanqusu qadaran, kuma girmansa da darajarsa ba zai ragu ba, gaira muntazimi, ko da ba a jere yake ba. Ma'anan wannan baitin, ma'ana faddurru yazdadu husnan, kaman ana kwatanta maka Alƙur'ani da zinare. Yanda kaga zinare in an jera shi yana ƙara kyau, to haka in ka duba usulubin Alƙur'ani, surorinsa, yanda aka jera ayoyin muntazam, yanda Allah ya tsara Alƙur'ani, yazdadu husnan, haka Alƙur'ani yake ƙara kyau. Kaman me? Kaman yanda addurru yazdadu husnan, kaman yanda wannan addurru din, shi zinari, yazdadu husnan, yana ƙara kyau, wa huwa muntazimun, yana jere, yana shirye. Haka Alƙur'ani, shirin da Allah ya mai, kullun ƙara kyau yake. To amma ka sani, walaisa yanqusu gadaran gaira muntazimi. Shi zinare ko da ba a jere yake ba, ai ba zai kasa yin kyau ba. To shi Alƙur'ani shi kuma, ko da kai iya abin da ka fahimta kenan, iya ayoyin abin da ka fahimta, kai baka fahimci, misali kafirai da suka yi musun Alƙur'ani da mushrikai da ba su yarda da Alƙur'ani ba, kyan Alƙur'ani ya ragu? Bai ragu ba. Walaisa yanqusu qadran ghaira muntazimi, su ne suke ganin sa gaira muntazimi, amma kuma walaisa yanqusu qadran, darajar sa bata ragu ba. Fahimtum? To haka wannan baitin yake nufi. Sai ya ce fama ta dawulu amalil madiha ila ma fihi min karamil akhlaqi wa shiyami. Fama ta dawulu amalil madiha, duk yanda amalil madiha, burace burace na begen Annabi, fama ta dawulu, a duk yanda na yi tsawo, na yi kai matuƙa, ma'ana fama ta dawul, ta dawul shine tsayi, ko wuyan mutum kai ka ce ta dawala unquhu, wuyansa yayi tsayi, abu yayi tsawo.
Shine ake cewa ɗala yayi tsawo ko ta ɗawala, an gane ko? To shine ke cewa to fa ma ta ɗawulu amalil madiha, burace buracen yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yanda za su yi tsawo ba su yi tsawon nan ba, ila ma fihi, na siriski asalin abin da Annabi ya kunsa min karamil akhlaqi, na kyawawan halaye, wa shiyami, da kyawawan ɗabi'u. To duk yanda kace zaka bigi Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya tadawulu amalikal madiha, yanda kake ganin ka kai matuƙa gurin begen Annabi, to baka isa ka riski min karamil akhlaqi, karamcin Annabi na halaye, wa shiyami, da kuma kyawawan ɗabi'un manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo maka ka Alqur'ani, sai ce maka Alqur'ani ayatu haqqin, Alqur'ani ayoyi ne na gaskiya, minar rahamani, wanda sun zo daga Allah, muhdathatin, wanda zance da alƙur'anin, faɗan alƙur'anin, muhdasatin, fararren abu ne wanda da Laraba ba su san shi ba. Alƙur'ani da ƙidamun ne saboda sifa ne na Allah, an gane, bayi da farko bayi da ƙarshe, amma kuma furta alƙur'anin, karanta shi, shi kuma meye ne? Shi kuma me sai ce maka muhdathatin, shine Alƙur'ani yake gaya maka ko a cikin aya, ma yatihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. To shine wannan muhdathin din, shine yake ce maka ayatu haqqin, ayoyi na gaskiya, minar rahmani, daga Allah, muhdasatin, karanta su fararrun abubuwa ne. Ku kiyaye, ba alqur'anin ba, karanta su, an gane? Amma kuma qadimatun, ayoyin kuma daɗaɗɗu ne tun can, ba su da farko saboda sifofin Allah ne, amma karanta su fararre ne. Sifatul mausufi, su ayoyin nan sifan almausufi, wanda aka sifanta ne, shine Allah, bilkidami, da dadewa, an gane? Sifatul mausufi, sifan wanda aka sifanta, bilkidami, da dadewa, shine wa? Shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shine ayatu haqqi minar rahmani muhdasatin. Sai ya ce lam taktarin bi zamanin wa haya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. Lam taktarin, alqur'ani, ayoyin alqur'ani, lam taktarin bi zamanin, bata gauraya da wace kowane zamani ba, amma wa haya tukhbiruna, gashi kuma ayoyin tana ba mu labarin anil ma'adi, yanda Allah zai dawo da halitta, an gane, halitta ya mutu sannan a dawo da shi, wa huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu. To kaga Alqur'ani ne ya gaya mana Allah shi ya fara halitta sannan kuma ya dawo halittan bayan ta mutu. In ka mutu wa zai daga ka? Allah. To anil ma'adi, Alqur'ani tana gaya mana yadda Allah zai ƙara kirkiran halitta. Kai, Alqur'ani tana ba mu labarin wa an adin, mutanen Adawa, mutanen Hud kenan ko, wa ila adin akhahum Huda. To wa an adin tana ba mu labarin Adawa, wa an irami tana ba mu labarin irami, su ma dai su ne Adawan ko, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad. To su ne wannan adi din, su ne iram din, iram din su ne ad din. To Alqur'ani duk ta ba mu wannan, ayoyin Alqur'ani sun ba mu wannan labarin. Yace damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyyin iz ja'at wa lam tadumi. Damat ladaina, Alqur'ani ta tabbata mu Allah ya bawa. Fafaqat kullu mu'jizatin, Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani sai suka shige dukkan mu'jizozi, minan nabiyyin, na dukkan annabawa, iz ja'at, lokacin da wannan ayoyin Alqur'anin suka zo, walam tadumi, amma kuma wato iz ja'at, lokacin da mu'jizozin annabawan suka zo, walam tadumi, amma mu'jizozin nasu ba su tabbata ba kamar yadda Alqur'ani ta tabbata. Muhakkamatun, ayoyi ne da Allah ya kyautata su, fama yubqina min shubahin, ba sa rage duk wata shubha sai sun yi maganinta. Duk wata shubha in kana neman ta ka samu Alqur'ani, to shikenan an riga an gama, an gane? Fama yubqina, ayoyin Alqur'ani ba su rage min shubahin, duk wata shubha. Lizi shiqaqin, wa dan banza, duk wani mutumin da yake jin sa mai taurin kai ne, zi shiqaqin, to sai dai in bai haɗu da Alqur'ani ba, sai dai yayi taurin kai da gangan ya ce ya ƙi bi, amma ya yadda cewa Alqur'ani sai ya ruguza shubansa. Lizi shiqaqin, wa mutum mai taurin kai, mai juyawa gaskiya baya, an gane? Wa ma yabghina, ayoyin Alqur'ani kuma ba su neman min hakami, wani wanda zai musu hukunci ya ce nan ne daidai, nan ba daidai ba, an gane? Sun fi ƙarfin haka saboda sun zo daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ma huribat qattu illa ada min harabin a adal aadi ilaiha mulqiyas salami. Ma huribat qattu, ba a taɓa yaƙan ayoyin Alƙur'ani ba, ba za ka taɓa ganin wani ya yaƙi ayoyin Alƙur'ani ba qattu tun da ake, illa ada, face shi mai yaƙin sai ya dawo Min harabin, saboda tsananin balagan alqur'ani, harabin ba harbin ba, kun gane? Harabin bi fathin ra'i, saboda tsananin balaga alqur'ani sai ya a adal a adi, sai ya zamanto mafi gaba da alqur'ani, babban abokin gaban alqur'ani shine a adal a adi ko, sai ya dawo wa alqur'ani ilaiha zuwa ga ayoyin alqur'anin mulkiyar salami, malam ya jefar da makamansa ya ce yanzu kan na yi saranda na yadda. Haka aka yi da Laraba wanda suka zo suka musulunta ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga wannan yana ji shine kaza kaza ya iya bayani, amma ana tura shi kawai in annabi ya karanta mai alqur'ani sai kaga ya dawo yana wallahi ban taba jin irin wannan maganan ba, musamman ba an ɗauko muqatta'atu na farkon suwaru, alif lam mim, alif lam ra, ha mim ha mim, ayyin sin qaf, irin waɗannan in sun ji sai su ji sun ruɗe kawai. Sai kaga mutum daga ya ji alqur'ani gashi da shi ne a adal a adi ilaiha, ya fi kowa kin alqur'ani da ayoyin alqur'ani, amma sai kaga ya dawo adamul qiyas salami, sai kaga ya dawo kawai yanzu kuma ya miƙa wuya. Raddat balagatuha da'awa mu'aridiha, balagatuha, balagan alqur'ani, balagan ayoyin alqur'ani, raddat ita ta juyar da da'awa mu'aridiha, da'awan mai kishiyantan alqur'ani. An gane ko? Raddal ghayuri, irin juyarwan mutum, raddal ghayuri, irin juyarwan mutum mai kishi, yanda ya juyar da yadal jani anil hurmi, hannun wanda ya je zai taba mai a katangansa. An gane? Kamar misali aljani anil hurumi shine mutumin da aljani mai laifi, anil hurumi wanda zai je keta alfarma. An gane? Kamar misali yanzu mutum kana da mata kana kallo, sai wani ya zo kawai ya ce maka, a dala mu gaisa da matanka mu tafa ta, ko a'udhu billahi, ko zai taba ta, ya zaka ji? Ai zaka ji jikinka ya kama karkarwa, zaka bige hannunsa ko? To shine raddal gayuri, kai algayuri, irin yanda raddal gayuri, irin yanda mai kishin matansa ya mayar da yadal jani, mutum mai laifi, anil hurumi, da zai keta mai alfarmansa ya taba mai matansa ko kanwarsa ko yar uwansa. To haka balagatuha, balagan alqur'ani, raddat ta mayar da da'awa mu'aridiha, da'awan mai kishiyantan alqur'ani, saboda balagan alqur'ani tana kishin alqur'ani kamar yanda miji yake kishin matansa, misali ne ake bayarwa. An gane? Laha ma'anin, laha wannan ayoyin ma'anin tana da ma'anoni, kamaujil bahari, ma'anonin kai ka ce kumfan kogi ne wajen yawa, fi madadin, cikin madadinsu da yawansu, wa fauka jauharihi, ma'anonin alƙur'ani fauka jauharihi ya fi gwalagwalan da kogi yake tunkuɗowa. An gane? Fil husni, wajen kyau, wal qiyami, da daidaita. An gane? To haka yake. Fala tu'addu, ba a iya ƙididdige, wala tuhsa, an gane? Ba iyaka, ba ƙididdige a ja'ibuha, ayoyin alƙur'ani. Wala tusamu, ba a sifanta su alal iksari, saboda yawan karanta su, bisa ami ka ji ka ƙosa. Yau za ka karanta su, gobe ka karanta, jibi ka karanta, an jima ka karanta, amma ba za ka taɓa jin ka ƙosa ba. Kullum za ka ji daɗin alƙur'ani yana daɗa maimaituwa maka. An gane? Wala tusamu, ba a sifanta ayoyin alal iksari, saboda yawan karanta su, bisa'ami, mutum ya ji ya ƙosa. Kullum kana karanta alƙur'ani ji za ka yi yana zuwa maka kamar me? Kamar sabo. Ba alƙur'ani ba ma, littafi ma yau in ka ɗauka Akhdari, yanzu ka ɗauki littafin Akhdari, za ka yi zuwa ka ɗauki littafin Akhdari sai ka je ka ji karanta wanda ka yi mai shekara 2 baya, inda za ka ɗauka ka karanta da kanka yanzu sai ka ga ka ƙara fahimtar wani abu wanda da baka fahimta ba. To ya kuma zancen Allah Tabaraka wa ta'ala? Alƙur'ani in ana karanta shi sai ka ji hankali yana kwanciya. Allah ya ba mu albarka alƙur'ani. Qarrat biha ainu qariha, qarrat biha ainu qariha, idan mai karanta alƙur'ani, idanuwan alƙur'ani, qarrat biha, sun yi sanyi, biha, da ayoyin alƙur'ani. An gane ko? Fa qultu lahu, ni kuma sai na ce mai karanta ayoyin alƙur'anin nan, laqad zafirta, kai lallai fa ka dace, bi hablillahi, da wani irin igiya na Allah, fa'tasimi, ka riƙe wannan igiyan da ƙarfi, wa tasimu bi hablillahi jami'an, alƙur'ani kenan. An gane ko? Sai ya ce in tatluha khifatan min harri nari laza, in tatluha, in ka karanta ayoyin alqur'ani, in kana karanta ayoyin alqur'ani, khifatan, wai dan kana tsoron, min harri nari laza, daga zafin wutan laza, wutan jahannama kenan ko, A ɗufata harra laza, to ina baka albishir, ka disashe wannan wutan, zafin wutan laza ɗin, wutan nar jahannama da ayoyin Alqur'ani. An gane? Min daga ina ka disashe wannan wutan? Yace min wirdi hashabimi, daga wirdi ha sha'a shabi, shabi ba shaba ne, shabi bi kasril ba'i ne, ba bi fathil ba'i ba. Ka gane? A dufata ka kashe harra laza, wutan wannan laza din, min wirdiha, daga ainihin idan ruwan Alkur'ani da yake gararowa a shabimi mai sanyin gaske. An gane? Ma'ana da me ka kashe ta? Da wannan idanuwar ruwa na Alkur'ani da kake sha, ayoyin da kake karantawa a shabimi mai sanyi. To mutum zai kashe in Allah da ba zai samu, ba zai shiga wuta ba. Kuma ka Alkur'anin ayoyin suka tabbatar mana cewa masu karanta ayoyin Alkur'ani iri nawa ne? Iri uku ne. An gane ko? Akwai me? Akwai zalimun li nafsihi, akwai me? Muqtasid, akwai me? Sabiqun bil khairati bi iznillah. Amma dukkan su me? Jannatu adnin yadkhuluna, dukkan su yan aljanna ne bi iznillah. Allah ya sa muna cikin su. Ka annaha, kai ka ce ayoyin Alqur'ani alhaudu, tafki ne na Alkausara. An gane? Tabyaddul wujuhu bihi, wanda fisaku suke yin haske da wannan tafkin. To haka ayoyin Alqur'ani suke, wanda fiskokin nan minal usati, na masu saban Allah, wa qad ja'uhu, alhalin sun zo wa wannan tafkin, kalhumami, kai ka ce gawayi ne, fiskan su dulum, alhumami, kai ka ce gawayi ne. To haka suka zo. Amma to daga ka zo Alqur'ani da baƙar fuska, Alqur'ani shi kuma sai ya haskaka ta, ya mai da ita faran fuska. Shine ka anna alhaudu, kai ka ce ayoyin Alqur'ani alhaudu, tafki ne, tabyaddul wujuhu, wanda fisaku suke yin haske bihi, da wannan ko tafkin, minal usati, fisakun masu sabo, wa qarja'uhu, alhalin masu saban sun zo wa wannan tafkin, kalhumami, kai ka ce gawayi ne, konannin gawayi ne. To yanda tafkin nan ya abin nan ɗinsu, haka me, haka Alqur'ani ya wanke su. Wa kasirati wa kal mizani ma'adilatan fal qistu min ghairi hafin nasi lam yaqumi. Wa kasirati, kai ka ce Alqur'ani kaman siradi ne. An gane yanda ake samun siradi? Ba siradi ne za a haye a tafi aljanna ba? To wa kasiradi, haka Alqur'ani yake, shine gadar da take kan hanya, in ka bi shi za ka haye. Wa kal mizani, Alqur'ani kai ka ce mizani ne, ma'auni ne, ma'adalatan, wajen daidaituwa da yin adalci. Falqistu, duk wani adalci, min gairi ha, in ba daga ayoyin Alqur'ani yake ba, fin nasi, a cikin mutane, lam yaqumi, wannan adalcin ba zai tsaya da kafafunsa ba. Haka yake. Sai ya ce a la ta'ajaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadhiqil fahmi. La ta'ajaban, kar ka yi mamaki, li hasudin, wa baƙin mahassadi, raha yunkiruha, da ya zamo kullun yana musun ayoyin Alƙur'ani, amma fa musun nan da yake yi tajahulan, jahilcin gangan ne, ya san ƙarya yake yi. Wa huwa, shi mai musun, ainul haziki, shine mai kaifin hazaƙan nan, alfami, mai fahimtar cewa ayoyin Alƙur'ani gaskiya ne. Don haka musun da yake yi tajahulan ne ba jahalan ba. An gane? Tajahulan ne ba jahalan ba. Qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi, da yiwuwan ido ta musanta daw ash-shamsi, hasken rana, min ramadin, saboda kwantsa. In ido akwai kwantsa a cikinsa ba ta gani, za ta ce wallahi ranan nan ba haske. An gane ko? Amma laifin rana ne ko laifin idan? To wayin kirul famu da'amal ma'i, baki kuma zai iya musun ɗanɗanon ruwa cewan bayi da daɗi, amma yaushe zai yi haka? Min sakami, saboda bayi da lafiya. An gane? To haka wanda duk kaga yana musun Alƙur'ani, to haka ne abun nan ɗinsa. To wannan shine fasali na shida wanda a gurguje mun gama shin Allah da karanto fasali na bakwai, mu karanta shi sai mu shiga balaga.
الفصل السابع في إسرائه ومعراجه صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Alfaslu sabi', fasali na bakwai, fi isra'ihi wa mi'rajihi, cikin isra'insa da mi'rajinsa sallallahu alaihi wasallam.
نعم. يا خير من يمم العافون صاحته سعيا وفوق متون العين كالرسم، ومن هو الآية الكبرى آية الكبرى لمعتبر، ومن هو النعمة العظمى لمغتنم.
Ayatu.
سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم، لم تدرك ولم ترم. وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم. حتى إذا لم تدع شعوا لمستبك من الدنو ولا مرقا لمستنم. خفضت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العلمي، مفرد العلم. كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم. فهزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم. وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من الإناية ركنا غير منهدم. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم.
Bi afdal, wannan haka yake. Bi akramin rusuli kunna akramal umami, sallallahu alaihi wasallam. To, alfaslu as-sabi', fasali na bakwai a cikin Alburda kenan ko, fi isra'ihi, cikin tafiyar dare da aka yi da Annabi, asra yusri isra, an gane ko, fi isra'ihi, cikin tafiyar dare da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mi'rajihi, da kuma yanda aka hau sama da shi sallallahu alaihi wasallam. Isra'i shine tafiyar dare daga haramin Makka zuwa haramin Baitul Maqdis, an gane, a Qudus kenan, shi ake cewa Isra'i. Tafiyar da manzo Allah yi daga Makka zuwa Qudus shine Isra'i cikin dare. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir ko. Sannan kuma mi'raji kuma daga nan a Baitul Maqdis zuwa sama hatta bakwai, har zuwa yanda babu sama babu ƙasa babu komai daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ake cewa mi'raji, yanda ya je ya ga Allah ya karɓo salloli, Annabi ya dawo mana da shi sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan fasali zai yi mana magana akai, cewan sai ya fara da kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya khaira man yammamal afuna sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi. Ya khaira, ya mafi alkhairin manyan mamal afuna sahatahu, wanda mabukata suka dimfari fadarsa sallallahu alaihi wasallam. Al'afuna mabukata suka dimfari, yammamal afuna mabukata suka dimfari sahatahu fadarsa, farfajiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Sa'ayan, wasu zaka gansu a kafa suke nufan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu zaka ga a kafa suka je wajen Annabi, wasu kuma wa fauqa mutuni, wasu kuma a bayan al'ainuqir rusumi, manyan raƙuma, haka suke tafiya dinkin dinkin har sai an ji an ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma kaga yanzu shine al'ainuqir rusumi din mu yanzu su ne me jirage. Wa man huwa al-ayatul kubra, ayyaman huwa al-ayatul kubra, ya wanda shine babban ayar Allah mai girma, amma fali mu'tabirin, sai ga mai hankali mai lura. An gane? Wa man huwa ni'matul uzma, ya wanda shine babban ni'ima mai girma, amma li mugutanimi, ga wanda yake bukatan ganimar duniya da lahira. To in yana neman an-ni'matul uzma, to ya je ya dumfari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana arzikin ziyartarsa, barkan Annabi. So sai ya fara saraita Annabi, kayi tafiyar dare min haramin, daga haramin Makka, lailan cikin dare, ila haramin, zuwa haramin Baitul Maqdisi. Irin tafiyar da kai, kama saral baduru, kaman yanda wata yake tafiyan dare, fi dajin minas zulami, a cikin tsananin duhu, yanda wata yake zaka gan shi yana tafiya, to haka manzo Allah shi ma yayi tafiyar dare, yanda Allah ya kira shi subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ɗin nan. An gane? So yanda manzo Allah yayi zaka ga ma yanda malamai suke ta faɗa ko Suke cewa annabi ya je Isra'i da Mi'raji, da ya je yanda kafirai suka zo suka ce lokacin sun samu abin da su karyata annabi. To ya aka yi mu da muke zuwa, kai da baka taba zuwa Baitul Maqdis ba, ka ce ka je ka yi Isra'i, ka je Baitul Maqdis a dare ɗaya? To sifanta mana da shi, sifanta mana Baitul Maqdis. Manzo Allah ya ce kawai sai Allah ya tattaro duniyar gaba ɗaya, yi min dawafinta, sai ga Baitul Maqdis din ina kallon sa. Annabi sai ya ce ga window kaza, ga kaza, ga kaza, ga ƙofa ka suka ga kaman kawai sai suka ruɗe. Shine wani yake cewa annabi ko ya wasifal aqsa ataita bi wasfihi fa ka'annaka ar-rassam wal banna'u. Ya wasifal aqsa sallallahu alaihi wasallam, ya mai sifanta masallacin aqsa, ataita bi wasfihi, ka zo wa mutanen Makka da sifan masallacin aqsa, fa ka'annaka ar-rassam, kai ka ce kai ne architecture da ka zana masallacin, wal banna'u, kuma kai ne maginin da ka gina masallacin, saboda yanda ka lakanci masallacin sallallahu alaihi wasallam. Wa bitta, annabi haka ka ci gaba, tarqa tarqa, kana ta hauhawa daga masallacin aqsa din, yanda manzo Allah ko yayi sallah da annabawa a nan, aka taro musu, ai aka taro annabawa. Sai sa wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da ya gagari cewa masu cewa ba a ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. To wannan abin yana gajiyar da su, saboda ga manzon Allah ya ga ƴan uwansa annabawa, wasu sun shekara 1000 da rasuwa, dubunnai kafin sa, amma manzon Allah ya gansu ƙuru da ƙuru, ya yi sallah kuma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya haura sama ya gansu. To kaga in ka ce a sama can ba duniya ba ne, a aka safa masjidul aqsa shi kuma ina ne? Duniya ne. Kaga wannan yana gwada maka ashe da yiwuwan a ga wanda ya rasu, tun daga manzon Allah ya ga annabawa. Salla bihim wa humu ladaihi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma, sallu alaihi wa sallimu taslima. Na'am. Wa bitta, haka annabi ka ci gaba tarka, kana ta hawa, kana ta hawa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ka shige su gaba ɗaya, ila an nilta, har sai da ka samu manzilatan, wani irin babban daraja, darajar da manzo Allah ya samu min qabi qausaini, malam, kaman kwari da baka. Kusancin wannan fa ana faɗa ne kawai kusancin, amma ya fi haka, ana dai ba da misali don hankalin mu ya gane ne, an gane. Lam tudrak, wannan ba a taɓa riskanka a wannan mukamin naka ba, walam turami, kuma ba a taɓa neman wannan mukamin ba, ba wanda ya riske ka kuma ba wanda ya nema ya isa ya je, saboda akwai gurin da suka je da mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya tsaya a nan ya ce to ni iyaka na kenan. Ya ce zo mu je. Annabi ya ce ai, ya ce in taqaddamtu ihtaraqtu, ya ce ina motsa gaba zan ƙone, bai kai ba. Ya ce amma wa in taqaddamta ihtaraqta, kai kuma annabi in ka motsa zaka shige kai sama sallallahu alaihi wasallam. To annabi bayan yayi wannan ya ce wa qaddamat ka jami'ul anbiya'i, duk annabawan Allah dukkan su suka gabatar da annabi sallallahu alaihi wasallam biha, ai da wannan matsayi, manzil, ai bi manzilatin, kun gane ko, da wannan matsayi da Allah ya ba annabi na qaba qausaini war rusuli, haka dukkanin sauran manzanni ma suka gabatar da annabi taqdima, irin gabatar wanda ake yi na makhdumin, wanda ake mai hidima, ala khadami, akan khadimansa. In khadimai suka zo yanzu aka ce ga shugaban su, za su ce a bismillah malam, shige mana ka fara gaba ko. To haka annabawa suka yi wa annabi taqdima makhdumin, gabatarwa irin na wanda ya cancanta a hidimta masa, ala khadami, akan wanda suka cancanta su hidimta din. Haka suka gabatar da annabi akan su sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wassalatu wassalam jami'an. Wa anta annabi takhtariqu sab'at dibaqa, haka kake ta takhtariqu, kana ta keta as-sab'at dibaqa, sammai bakwai ɗin nan, sab'a samawatin dibaqa. To wannan sammai bakwai din haka annabi ya ta keta su, an gane ko? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta keta su, wato ay bihim, da wannan wato gabatarwa da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi mawkibin kunta fihi sahibul alami, fi mawkibin, annabi kana cikin wani mawkibi, jama'a, runduna, wanda a cikin rundunan kunta fihi, kai ka kasance a cikin rundunan, sahibal alami, ma'abocin tuta, wanda ya daga tuta ya zama zarra. An ce sahibal alami, kamar yanzu da yanda muka faɗa naral kira daifan ala alami ko. To in an ce al'alam, wani abu da zai zamanto alama, ya zamana a cikin dubu kai ake hangowa, kun gane ko? Yanzu misali kamar a ce maka ga wasu mutane can dukkan su baƙaƙen kaya suka sa, sun fi su 100, amma kawai sai ga wani ɗaya a tsakiyarsu mai farin kaya. Kaga shi zaka hango shi, zaka gan shi ne, shi zaka fara gani.
To shine zaka ga ya zamanto sahibal alami, wanda ya daga tuta ya fita daban. To haka annabi yake a cikin annabawa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce hatta iza lam tada sha'awan, hatta har sai da iza lam tada sha'awan, annabi baka bar wani geji ba, an gane sha'awan wani geji limustabiqin ga wanda zai yi tsere ya ce zai kamo ka, minad dunuyi na kusanci da Allah, wala markan baka bar wani gurin hawa ba, limustanimi ga wanda yake neman ɗaukaka, duk ka rufe wannan gurin, ka tara ko ina sallallahu alaihi wasallam ba irinka, an gane. Sai ya ce khafatta kulla maqamin, annabi ka taka dukkan wani maqami, duk wani muƙami manzo Allah da ya take shi ajiye shi a gefe ya kaskantar da wannan muƙamin. Bil idafati iznudita, kai ka ƙara bil idafati, ka ƙara ma da iznudita lokacin da aka kira manzo Allah bil raf'i, aka daga annabi aka yi isra'i da mi'raji da shi, mislal mufradil alami, kai ka ce shi kadai ne al mufradil alami, babu irinsa a cikin annabawa. Mufradi ɗayantaccen al'alami wanda shi ne kadai samu wannan ɗaukaka, an gane. Sai ya ce kai ma tafuzu bi waslin ayyi mustatir, annabi kaya ka samu tafuzu dan ka samu ka samu rabauta bi wasfin, bi waslin da wani wato bi waslin ka samu wani wusuli, an gane, wani mukami ayyi mustatirin wanda mai matuƙar boyuwa ne. Mukamin da manzo Allah ya samu boyayyen mukami ne, anil uyuni, ido bai isa ya riski wannan mukamin ba. Wa sirrin, annabi yana da wani sirri a Isra'il da Miraji da yi da Allah ayyi muktatimi, wanda yana da matuƙar boyuwa, an gane ko. Shi sa alqur'ani ya ce ma fa auha ila abdihi, shikenan kawai fa auha, Allah yayi wahayi wa bawansa ma auha, wani abin da ya wahayi, an gane. Sai sa manzo Allah aka ji ya ce jama'a, annabi ya ce duk ilimin mutanen farko da na ƙarshe Allah ya tara mun, kuma ya bani abin da na farko da na ƙarshe ba su sani ba sallallahu alaihi wasallam. Shine aka samu wato hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, mallazi auha ilayka rabbuk, me ubangijinka ya maka wahayi? Qala, manzon Allah sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayi wa bawansa abin da ya ga daman yi mai wahayi, an gane. Qala, ya sai ya ce ya Aisha, ya Aisha, aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mika'il wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun? Yanzu kina so ki san abin da Jibrilu bai sani ba, Mika'ilu bai sani ba, ba wani annabi mursali ko wani mala'ika da yake da kusanci da ya san wannan abin. Faƙala, sai ta ce as'aluka bi Abi Bakr, ina haɗa ka da girman babban sahibinka Sayyidina Abubakar, babban almajirinka Sayyidina Abubakar, an gane, radiyallahu anhu, illa ma a alamtani, ina roƙonka ka sanar da ni wannan abin. Faƙala, manzo Allah sai ya ce inni lamma kuntu qaba qausaini, lokacin da na je muƙamin qaba qausaini, kwari da bakan nan, qultu, sai na ce Allahumma innaka azzabta al-umama ba'dahum bil hijara wa ba'dahum bil maskhi. Allah ka azabtar da al'ummatan da suka gabata, wasunsu Allah ka azabtar da su bil hijarati, da duwatsu, wa ba'dahum, wasunsu kuma bil maskhi, an yi maskhin su, an gane, an mai da su kunu qiradatan khasi'ina, malam an shafe su, wa ba'duhum bil khasfi, wasu kuma malam an yi khasfu ta ƙasa, malam aka mamaye su suka rubza, an gane. Sai annabi ya ce fama anta fa'ilun bi ummati, to Allah ya zaka yi da al'umma na? Qala, sai ya ce Allah sai tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu akbar, Allah mun gode, Allah mun gode, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, Allah ƙara wa annabi daraja. Qala, sai Allah ya ce unzilu alaihimur rahmata, Allahu akbar, al'umman ka su ba zan musu duk abin da na yi ba, unzilu alaihimur rahmata, zan saukar musu da rahama, min inani sama'i, malam daga indararen sama, sama za ta buɗe rahama ta yi ta sauka. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, Allah ka saka wa annabi da alkhairi. Yace wa ubaddilu sayyi'atihim hasanat, Allah ya ce zan mayar da munanan aikin su su zamanto kyawawa. Wa man da'ani minhum, wanda duk ya roƙe ni a cikin su, labbaituhu, zan amsa masa. Wa man sa'alani minhum, wanda duk ya tambaye ni a cikin su, a adaituhu, zan bashi. Allahu akbar, Allah mun gode. Allahumma inna nas'aluka al-hidayata fid dunya wal akhirah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wa man tawakkala alayya, Wanda ya dogara da ni, in ji Allah, kafaituhu, zan isar masa a cikin al'ummanka. Wa fi duniya, a duniya kuma dai abin da zan yi wa al'ummanka, asturul usata, zan rufe asirin masu sabo. Wa fil akhirati, a lahira kuma in an je, ushaffi'uka fihim, zan mai da kai, kai zaka cece su. Allahu akbar, Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Sai sa manzo Allah ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'iri min ummati, sallallahu alaihi wasallam. Me za mu ce wa annabi? Annabi mun gode, sallallahu alaihi wasallam. Fahusta, annabi ka taro kulla fakharin, duk wani abun alfahari da ka sani na duniya manzo Allah ya taro shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam littafinsa ya fi littafin kowa, an gane, sahabbansa sun fi sahabban kowa, matansa sun fi matan kowa, ‘ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa, iyayensa sun fi iyayen kowa, al'ummansa sun fi al'umman kowa, sallallahu alaihi wasallam. Fahusta kulla fakharin ghaira mushtarikin, wanda a cikin matsayin annabi ghaira mushtarikin, ba wanda aka samu zai yi tarayya da annabi a cikin wannan makamin, an gane. Wa husta kulla maqamin, annabi ka taro dukkan makami, ghaira muzdahami, wanda ba a cuɗanya da kai wajen neman mukamin, a cakuɗi da kai, a takura, izdihami ba a yi da annabi, an gane, mukaminsa shi kaɗai ne, sallallahu alaihi wasallam. Wajalla miqdaru ma wullita min rutabin, kai miqdaru ma wullita, girman abin da aka ɗora maka min rutabin na ɗaukake ɗaukake, wajalla wannan abu ya girmama, sallallahu alaihi wasallam. Wa azza idraku ma ulita min ni'ami, wa azza ya wuyata idraku a riski ma ulita abin da Allah ya baka min ni'amin na ni'imomi, an gane ko. Da'amad da'athu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce bushra lana ma'ashar al-islami, kai bushra lana, congratulation wa mu kanmu, ma'ashar al-islami, mu jama'an musulmai, inna lana, lallai ku sani mu muna da minal inayati, wata kariya, rukunan wani rukuni mai ƙarfi, gaira munhadami, wanda ba zai taɓa karyewa ba, an gane, ba zai taɓa karyewa ba. Lamma da Allahu, lokacin da Allah ya kira da'ina mai kiran mu zuwa ga Allah, shine manzon Allah, da'ina mai kiran mu li da'atihi wa mi wa Allah biyayya, Allah ya kira mai kiran mu da mi mai biyayya, to fa bi akramin rusuli, da annabin mu ya zamanto mafificin dukkan annabawa, kunna akramal umami, mu ma sai muka zamanto mafifitan dukkan al'ummatai. To wannan shine ƙarshen fasali na bakwai. Allah mun gode, Allah ka bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai ku tsayar da wannan, in kun tsayar sai mu abin nan. Wannan alburda ne fa wai wani bawan Allah ake tambayin shi, malami a Saudiya ke tambayin shi, aka ce mai wai zaka iya karanta alburda ko dan luga ka karu? Yace ko dan luga shirka ne, kar ka karanta, ka je ka karanta waƙoƙin su Imrul Qaisi da su waye. Ku duba inda ake girmama annabi, wallahi Salihul Fauzan haka ya faɗa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. To insha Allah mun yi fasali na bakwai, tun daga shi ana ɗauka sai ku je ku bibbi. Za kuma mu shiga balaga kai tsaye saboda mu sauri mu gama. Na ga dare ya fara ja insha Allah. Allah ya taimake mu, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu shiga cikin ilmul bayani kai tsaye. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A balaga kamar yadda muka fara da mun fara ɗauko wancan muƙaddimar, amma ta yi tsayi sosai ko? To kawai za mu shiga cikin ilman. Ilmai ne guda uku abinda ilmin balaga ya tattaro. Na farkon su ilmul bayan, sannan na biyu ilmul ma'ani, sannan na uku ilmul badi'a. Sai muka zaɓi kawai mu yi amfani da littafin da ina tsammani 'yan sakandare suke amfani da shi ko, shine wannan Albalagatul Wadiha, Albayan wal Ma'ani wal Badi, wannan littafin insha Allah tabaraka wa ta'ala. To ilmul bayan da ilmul ma'ani da ilmul badi, yanzu za mu ɗauki ilmul bayan na farko, ilimin bayani, wanda balaga tana da matuƙar amfani. Kwanaki mun faɗi muhimmancinta, cewa idan Kana son ka ji daɗin Alƙur'ani, ka ji daɗin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta balaga. Kuma ba yanda za a yi, an gane, babu yanda za ka yi ka fahimci Alƙur'ani ba tare da wannan ilimin ba. Ba yanda za a yi ka fahimci maganganun manzon Allah da maganganun sahabbai da maganganun malamai ba tare da wannan ilimin ba. Wannan ilimi ne mai tsada ƙwarai da gaske, an gane? Yanda kamar yanda ka ga nahawu da sarraf suna gyara maka harcenka, shi kuma ilimin balaga yana gyara maka fahimtarka da kwakwalwanka, an gane? To haka yake. Za ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bayanin da zai maka, zaka ji bayanin yayi ya tafi da kai, an gane? Ayyuhan nas at'imu at'am wasilul arham wasallu bil laili wan nasi niyam tadkhuluna aljannata bi salam. Ku ji irin ita ba waƙa ba, amma kun ji kafiya, an gane? Suna kiransa jinasi a ilimin balaga, an gane? Haka Alqur'ani ma zaka zo ka samu irin waɗannan, akwai jinasi tami, akwai jinasi wanda ba tami ba. Kaga abu kawai, kaga koda ba jinasi ba, kaga yadda kalmomi suke karewa da harafi ɗaya. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. To kuma kar ka ga wan nas, annas, annas ɗin nan fa ka ɗauka kawai ana ta mutane mutane, akwai ma'anonin su ƙwarai da gaske. Annasu, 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 akwai ma'anonin su. Sai yasa zaka samu hatta rashin sanin wannan ilimin, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ke cewa umirtu an uqatila nasa ko hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Aha, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni, sai suka je yaki mutane. Ah, mutane akaran kun alqur'ani kaje zaka ga akwai mutane ana nufin kafiran Makka, mutane ana nufin musulmi, mutane ana nufin kafiri guda ɗaya, mutane ana nufin annabi shi kadai. To da annabi ya ce umirtu an uqatila nasa, wasu mutane, an gani? To ilmin balaga ne zai zo warware maka. Ko manzo Allah yana gaya wa Anjasha, ɗaya daga cikin hadda'in haddare na annabi, masu irin annabin yana jan raƙuma, ana annabi yana kan raƙuma, ana jan sallallahu alaihi wasallam suna tafiya. To akwai abin da ake cewa hadda'i, mutum za ga yana gaya wa raƙumi, in raƙumi tana tafiya ka dinga ɗan sai ga raƙumi tana ƙara gudu, an gane ko? To wannan shi Anjasha ɗin hadimin manzo Allah ne. To da ya zo yana tafiya kan raƙuminsa sai yana ɗan wannan raƙuman matan manzo Allah sai suna sauri, sai suka ƙara sauri sauri. Manzo Allah sai ya ce ruwai da ka sauƙaƙa bil qawarir, tafi a hankali da yanda kake jan waɗannan kwalaban. La ilaha illallah, yanda kake jan kwalabe, mata annabi kwalabe ne, amma kaga annabi sai ya ce kwalabe. To kwalaban nan sai fa ka shigo cikin ilimin balaga ne zai maka bayani, an gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u mukhul ibada, addu'a'u mukhul ibada. Aha, addu'a'u, addu'a, mukhu ita ce ɓargo na al'ibada, addu'a. To addu'a tana da ɓargo ne? To ka gani, wannan shi ma sai ilimin bayani ne, an gane ko? Kama Alƙur'ani kuma wannan in ka shiga wai gidansa kenan, zaka shiga ka gana cewa ko a menene was'alil qaryatan lati kunna fiha wal iral lati was'alil qaryata, ka tambayi alƙarya. Zaka je ka ce salamu alaikum alƙarya, na shigo ne in tambaye ki, ko kuma wal iral lati aqbalna fiha, ka tambayi raƙuman da muka zo cikin su. Sai ka je ka ce raƙumi da Allah yana tambayan ki, ina tambayan ku, an gane? Akwai shayi na nan na bakin na kofin a yawa ba ni shi, an gane ko? Wannan to shine ake an sa su ga an sa komai, sai dai kun gama ku haɗa naku. Bismillah Rahman. An gane? To wannan shine ka ƙara su gani, an gane? To wannan shine wal iran lati aqbalna fiha din. To ilmin balaga yana da matuƙar tasiri, an gane? Kaman ka zo ka ce yanzu a gwamnatin Bauchi, sai ka ce ai gwamnatin ƙaura, ƙaura ne ya gina mana airport misali, ko ka ce Isa Yuguda, Isa Yuguda shine ya gina mana airport. Isa Yuguda ne je ya ɗauki block ya je ya gina, ko kuma shi yasa aka gina? To duk irin waɗannan za ku gansu a cikin Alƙur'ani. Da haka ilmin balaga yana da matuƙar amfani. Ilmin balaga yana da matuƙar amfani, kamar yadda za ku fara ji yanzu. Za mu fara da ilmu albayan, ilmul bayan.
To ilmul bayan da za mu fara da shi a cikin ilman balaga guda uku, mun ce guda nawa ne ilmin? Uku. Bayan da wanne? Ma'ani da kuma me? Badiyar. To mu ɗauki ilmul bayan. Allah ya sa wanda suke kallo a online, ga 'yan uwa waɗanda ba su abin nan, za su dinga bin mu. Ilmul bayan yana da shi kuma abin da ya kunsa, ya ƙunshi abu huɗu. Ilmul bayan ya ƙunshi abu huɗu. Abu na farko ya ƙunshi at-tashbih. Kun ji? Ya ƙunshi at-tashbihu. Ilmul bayan ya ƙunshi tashbihi, za mu zo mu yi shi, za mu fara yi yanzu. Abu na biyu ya ƙunshi al-isti'ara, an gane? Abu na uku ya ƙunshi al-kinaya. Abu na huɗu ya ƙunshi al-majaz. Abinda suke ƙarƙashin me? Ilmul bayan kenan: at-tashbihu, al-isti'ara, al-kinayatu, al-majaz. To idan mun ce ilmul bayan ilimi ne da yake maka bayanin hakikan wani abu da ya zo maka ta fiskoki daban-daban. Abu ne guda ɗaya zai zo maka, amma in ka ɗauke shi ta nan fiskan yayi. Abu ne misali in ka ce alkaramu, karamci, an gane? In ka ɗauke shi ta fiskan tashbihi ma'anansa daban, in ka ɗauke shi ta fiskan isti'ara ma'anansa daban, in ka ɗauke shi ta fiskan kinaya ma'anansa daban, in ka ɗauke shi ta fiskan me? Ta fiskan majazi ma'anansa daban. Amma kuma duk in ka haɗe su ta'abiran ne suka caccanza, amma kuma duk suna magana akan alkaramu, karamci ne. Fahimtum? To yanzu ilmul bayan ya ce na farko tashbihi. Me ake nufi da tashbihi? Mu karanta ta'arifin da yi wa littafin. Sai ya ce at-tashbihu, abin da ake nufi da tashbihi, bayanun, shine a yi maka bayani, anna shay'an, wani abu guda ɗaya, au ashiya'a, ko abubuwa da yawa, sharakat ghairaha, ta yi tarayya da waɗansu abubuwa. A ina suka yi tarayya? Fi sifatin, a cikin sifa guda ɗaya, au akthara, ko fiye da sifa guda ɗaya. In yi bayani yanda ƙila masu bi za su fahimce mu. Bayanun, bayani, anna shay'an, wani abu guda ɗaya, kuna kalla yatsa na ɗin nan, wani abu guda ɗaya, au ashiya'a, ko abubuwa da yawa, misali yatsun nan, an gane? Sharakat gairaha, sun yi tarayya da junansu, fi sifatin, a cikin sifa guda ɗaya, au aksara, ko fiye da sifa guda ɗaya. Misali da kai da kai da kai da kai, kuna da yawa, sai ku yi tarayya a cikin wani sifa guda ɗaya ko fiye da sifa guda ɗaya. Misali kai mutum ne, wannan mutum ne, wannan mutum ne, wannan mutum ne, sauran nan mutum ne, duk kun yi tarayya a cikin sifan mutuntaka, an gane? Kai bakin fata ne, wannan bakin fata ne, wannan bakin fata ne, dukkan mu baƙaƙen fata ne, mun yi tarayya a cikin kasantuwan mu baƙaƙen fata. Kaga mu ɗinnan wasu abubuwa ne da yawa da muka yi tarayya a cikin sifa. Sifan nan ta kasance guda ɗaya kamar kasancewan mu mutum, ko ta kasance fiye da guda ɗaya, ta kasance a cikin kasancewan mu mutane baƙaƙen fata, 'yan Najeriya, kun ga sifan tana ta ƙaruwa, musulmai, 'yan ɗariƙa, kun ga sifan tana ta ƙaruwa. To shine tashbihi. Zai iya yiwuwa ba sai mutum ba, wani abu da wani abu su haɗu akan wata sifa guda ɗaya ko fiye da sifa guda ɗaya. Amma sai ya ce maka to idan an zo an ce da wane da wane sun haɗu, dole za a samu rabiɗa, abin da zai haɗa tsakaninsu, an gane ko? Sai ya ce maka bi adatin, bi adatin, ta hanyar adat, hiyal kafu. Adat ɗin nan ita ce kafu. Adat kayan aiki, abubuwan da za ta jawo, abin da zai jawo nan ɓangaren, ya jawo nan ɓangaren, ya haɗa su guri guda. To abin da ya jawo can ɓangaren da nan ɓangaren ya haɗa su guri guda shi ake kira adat. To shi kuma adat ɗin nan shine me? Alkafu, shine kafin, au na hauha, ko wani abu makamancin kafu ɗin, an gane? Kafin ɗin nan kuma malfuza, an faɗe ta ne, au malhuza, ko an hararo ta. Kun fahimta? Malfuza an faɗe ta ko an hararo ta. To misali mu je tashbihi. In an ce tashbihi, in faɗa da Hausa gwaru-gwaru kowa ya gane, shine kamanta wani abu da wani abu, an gane? In ce kai kana kama da babanka, kai kana kama da yayanka, kai kana kama da malaminka, misali, an gane ko? In na ce kai kana kama da babanka, na yi tashbihi, ma'ana kai na kamanta ka da babanka. Kun fahimce ni? To sai ya ce dama abu biyu ne, shay'an ne au ashiya a sharakat gairaha, sun yi tarayya da watunsa, fi sifatin, a cikin wata sifa. To kai da nace kun yi tarayya da baban kuɗin nan fi sifatin, cikin sifa, sai nace kana kama da babanka ta wajen tsawo.
Aha, kun yi tarayya da babanka ta wajen sifan me? Tsawo. Ka gane ko? Au akthara, ko fiye da sifa ɗaya, kun yi tarayya da babanka ta wajen tsawo da fari da kirki, kaga yafi sifa ɗaya. An gane? To amma bi adatin, zan haɗa kamanceceniyanka da babanka ɗin nan bi adatin, da wani kayan aikin da zai jawo ka ya jawo babanka ya haɗa ku. Hiyal kafu, ita ce kafin. An ta kai ka abi ka kaman babanka. Kalman ka man babanka ɗin nan ita ce kafin. An gane? Au na hauha, ko wani abu mai kama da kafin, in ce an ta kai mislul bahari, kaman kogi kake. Kaga mislu a nan ita ce kwatankwacin kafin din, hiyal adat din. Malfuza, za a faɗe ta a ganta. Anta ka abika, kaga na faɗe ta malfuza. Anta mislu albahar, mislu kaga na faɗa. Au malhuza, ko kuma hararo ta za a yi ko ban faɗa ba, kawai sai yanzu in ce anta abuka, ai kai ɗin nan babanka ne. A to abin da nake nufi anta ka abika, ka gani kai zaka hararo kafin din. An gane? To wannan shi ake kira tashbihi, kwatanta wani abu da wani abu wanda za su yi tarayya ta wajen sifa ƙwaya ɗaya ko fiye da sifa guda ɗaya, amma abin da zai zo ya haɗa tashbihin ya yi linkin ɗinsu shine kafin ko wani abu makamancin kafin. Wadihun haza? Sai ya ce to arkanu tashbihi, rukunan tashbihi. Tashbihin nan yana da rukunai guda kaza wanda in ka gane su to za ka gane shi ake nufi da tashbihi. Muna tare? Sai ya ce arkanu tashbihi arba'atun, rukunan tashbihi guda huɗu ne. Me yasa aka ce arba'atun ba a ce arba'un ba? Saboda jami'i. Eh, duk abin da ya zamanto, an gane ko? A idan ya kasance daga 1 zuwa 10 a larabci, in kana lissafi daga 1, 2, 3 har zuwa 10, idan ya kasance abin da za ka irga ɗin namiji ne, to adadin ya zamanto mace. Daga 1 zuwa 9 nake so in ce, kun gane? Adadin ya zamanto mace. Idan kuma ya kasance abin da za ka irga ɗin mace ne, adadin ya zama namiji. Kun fahimta? Misali nan ka ce ar-rukunu, rukunu namiji ne ko mace? Namiji ne. To da kace kana so ka ce rukunai huɗu, to huɗu din shine adadin, to huɗu din ka kawo shi a mata, sai ka ce arkanu rukunai, sai ka ce arba'atun, guda huɗu, saboda rukunu asalinsa namiji ne. An gane ko? Amma idan da rukunu mace ne, sai ka zo ka ce me? Arba'un, ba za ka ce arba'atun ba. Fahimtum? Eh, su ne haka ne zuwa 9. Na'am. Sai ya ce maka arkanu tashbihi arba'atun, rukunan sakara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Su ma sakara alaihim sab'a layalin, saboda allailu mace ne a ainihin ma'ananta. Ka gane? Ma'ananta mace ne. An gane? Mu'annas ne majazi. Sai Allah ya ce sakara alaihim saboda allailu afwan na mace ne. Ka gane ko? Sai aka ce saba'a layalin, saboda allailu mace ne, sai aka ce saba'a layalin. An gane? Amma al-yawmu fa muzakkar ne, sai aka ce wa thamaniyata ayyami wasuma. Kun gane? To shine ya ce arkanu tashbihi, rukunan tashbihi arba'atun guda huɗu ne. Na farko, kuna bi, muna da almushabbahu. Na biyu muna da almushabbahu bihi. To da wannan almushabbahu din da mushabbahu bihi su ne jigogin tashbihi. In an ce almushabbahu, wanda yake kama, an gane? Misali kai da babanka kuna kama. To idan an ce kai da kana kama da babanka, babanka ne kama da kai ko kai kai kama da babanka? Kai kai kama da babanka ko? To kai da kai kama da babanka sunanka almushabbahu. Muna tare? Shi babanka da kai kama da shi sunan shi almushabbahu bihi. Muna tare? To waɗannan da almushabbahu da almushabbahu bihi ɗin nan su ne asalin jigogin tashbihi. In babu su ba tashbihi. Muna tare? Sai ya ce maka wa yusamma yani, ana kiransu da ɗarafai tashbihi, rukunai ɓangarorin tashbihi manya-manya guda biyu. Rukuni na uku fa Adatu tashbihi, akwai adatu tashbihi. Adatu tashbihi mun gabatar, su ne abubuwan da suke zuwa su haɗa wanda yake kama da wanda ake kama da shi. Kai kaman babanka, kalman kama ɗin nan ita ce adatu tashbihi. Muna tare? Mislu, kalman mislu ɗin nan ita ce adatu tashbihi, da kafun da sauransu. Shi ma rukuni ne adatu tashbihi. Rukuni na huɗu fa, wa wajhu shabahi, fiskan da kuke kama. Kai kana to yanzu inda Hausa in nace maka gaskiya Khalifa kana kama da babanka ta wajen tsayi, to zaka ga wannan kalman da na faɗa na yi tashbihi, na kamanta ka da babanka, shine tashbihi. To zaka ga ya tattaro rukunai huɗu ɗin nan. Khalifa kaman babansa yake wajen tsayi, khalifa mushabbahu shi yake kama. Muna tare? Kaman kalman ka adatu tashbihi, babanka shi kuma mushabbahun bihi. Ta ina kuke kama da shi? Wajen tsayi, wajhu shabai. Fahimtum? Yawwa, to shine khalifa kaman babansa wajen tsayi. Shine ya ce maka rukunan tashbihi guda huɗu ne: almushabbahu, wanda yake yin kaman, wal mushabbahu, wanda ake kama da shi. To waɗannan rukunan wai samma yani tarafai tashbihi, ana kiransu ɓangarorin tashbihi guda biyu. Na uku daga cikin rukunai adatu tashbihi, akwai adatu tashbihi. Na huɗu fa wajhu shabahi, akwai wajhu shabahi. Sai ya baka wata ka'ida, sai ya ce maka wa yajibu, ya zama dole an ya kuna shi wajhu shabahi ya kasance fiskan da kuke kama. Na ce kana kama da babanka ta wajen tsayi, kuna bi na? Sai ya ce ya zama dole, wa yajibu, ya zama dole an ya kuna shi fiskan da kake kama da babanka ya zamanto aqwa, ya fi ƙarfi, wa azhara, ya fi bayyana, fil mushabbahi bihi, a jikin wanda ake kama da shi, babanka kenan, minhu fil mushabba, akan a ce ya fi bayyana a jikinka. Na ce kana kama da babanka ta wajen tsayi, amma kuma sai aga kafi babanka tsayi. Ashe babanka ne ke kama da kai kenan, ba kai kake kama da shi ba. Na ce kana kama da babanka ta wajen hanci, sai kuma aga hancinka yafi na babanka. An fahimta? To shine ya ce maka wajibi ne, dole kamannin ya fi fita a jikin mahaifinka da kake kama da shi din, fil mushabbahi bihi, akan ka kai al mushabbahu din. Fahimtum? To wannan shine misali. To mu je mu karanta wannan baitukan ƙwaya huɗu ko amsila. Na ga amsila, ga misalai malam zai ba mu. Da allo da za a fi jin daɗin wannan abin, saboda masu bibiyan mu inda allo za su gani, za su ga rubutu. To amma dai ala iyalin duk malamai ne, za su bi mu insha Allah. Sai ya ce qala al ma'arri fil madihi, ma'arri ya faɗa cikin yabo, an gane? Ya ce an takashams, cikin wanda yake yabo, an takashamsi walam amdaka tafhiman lishiri fi walakin ni madatu bikal madiha, in ji Mutanabbi. To ga abin da ma'arri ya ce: an takashamsi fiddiya'i wa in jawasta kiwana fi uluwil makani. An gane? Anta kai, kashamsi, kamar rana kake. Ta ina kuke kama da rana? Fiddiya'i, ta wajen haske. Wa in jawasta, ko da yake ka shige, kiwana, tauraruwan kiwanu, fi uluwil makani, wajen ɗaukakan daraja. To mu dawo muhallin shahid. Anta kai, kashamsi, kamar rana kake, fiddiya'i, wajen haske. Nan shine bukatan mu. Yanzu za mu cire tashbihi a nan ko? Za mu cire rukunan tashbihi guda huɗu. Za mu cire mushabbahu, mushabbahun bihi, adatu tashbihi, ba adatu tashbihi ba fa, adatu tashbihi ko? Sai me? Wajhu shabahi. Sai ya ce anta kai, mun samu mushabbahu, wanda yake kama. An gane? Da me kake kama? Ashamsi, rana. Mun samu me? Mushabbahun bihi, wanda ake kama da shi. Kai kana kama da rana. Mun samu mushabbahu kai, mun samu abin da kake kama da shi rana, mushabbahun bihi. Me ya haɗa tsakaninku? Adat ɗin da ya haɗa tsakaninku, kaf, kafin. Anta kai, kashamsi, kamar rana kake. Kaga anta mushabbahun, ka adatu tashbihi, ashamsi mushabbahun bihi. Sai ɓangare na huɗu fa, fiddiya'i, wajen haske, ta gurin da kuke kama da rana, fiddiya'i, wajen haske, wajhu shabahi, fiskan da kuke kama din. To kun ga mun cin rukunan tashbihi guda huɗu kenan. Haka ne? Baitin farko. Baiti na biyu: anta kallaifi fi shaja'ati wal iqdami was saifi fi qira'il khutubi. Muna tare? Yawwa, shine ya ce anta kai, kallaifi, kaman zaki kake, Fi shaja'ati, wajen jarumta. An gane ko? Sai ka ƙara ɗauko anta ɗin nan, kai kallaisi, kaman zaki kake, a fi shaja'ati, wajen jarumta, wal iqdami, da wajen yin gaba gaba, kutsawa. Ka san zaki bai da tsoro ai. To shine ya ce anta kai kallaisi, kaman zaki kake, fi shaja'ati, wajen jarumta, wal iqdami, da yin gaba gaba. An gane? Sai ka ƙara ɗauko anta kallai, anta kai ka saifi, kaman takobi kake, fi qira'il khutubi, cikin kutsawa cikin hatsarurruka, baka tsoro, duk abin da ya zo kawai zaka ce. Ka san takobi in ka kai sara yana tsoron ya ce zai haɗu da abin da ya fi ƙarfin sa, shigewa kawai yake gaya wa jini na wuce. To mu dawo mu cire rukunan tashbihi. An gane? Anta kai mushabbahu, ka adatu tashbihi, kaf ɗin nan shine adatu tashbihi, al-layth mushabbahun bihi, wanda ake kama da shi, fi shaja'ati, fiskan da suke kama, jarumta, wajo shabahi, jarumta kenan ko, fi shaja'ati wal iqdami. Sannan sai ka ƙara ɗauko anta ɗin nan, anta mushabbahun, as-saifi mushabbahun bihi, ka adatu tashbihi, fi qira'il khutubi wajhu shabahi. Fahimtum? To wannan shine ma'ana wanda yake kama, wanda ake kama da shi, ka ɗin da ta da tsakaninsu, sannan ta fiskar da suke kama, fi qira'il khutubi, adatu tashbihi kenan. Sai ya ce mi ka anna akhlaqaka fi ludufiha wa riqqatin fiha nasimus sabah. Ka anna akhlaqaka, kai ka ce halayenka, fi ludufiha, cikin taushin halayen, wa riqqatin, da sauƙin su, fiha, a cikin halayen, nasimus sabahi, akwai iska irin na asuba. Nasimu as-sabahi, ka san lokacin zafi, ba yanzu lokacin sanyi ba da in ka fita zaka ji iskar tana kada kamar na Evil Dead, sunan wani fim, wuuu, ka ji kamar aljani. To amma lokacin zafi zaka ji da asuba ka gama shan zafi, da daddare ana cewa an kira sallah, zaka ji gari yayi sanyi. To wannan iska ai tana da daɗi ko? To daɗin wannan iskan kai ka ce daɗin halayen wanda yake yabo. Shine ya ce ka anna akhlaqaka, kai ka ce halayenka, fi ludufiha, cikin taushin halinka, wariqatin, da sauƙin halin, fiha, a cikin halayenka nan, nasimus saba, akwai irin iskan asuba mai sanyi mai daɗi ɗin nan. To muhalli shahid a nan, ka anna, kaman, aha, adatu tashbihi. Mun samu rukunin adatu tashbihi mu na farko. To a nan za mu gane ashe ba sai mushabbahu ya zo a farko ba, ba sai mushabbahun bi ya zo a farko ba, komai ma zai iya zuwa a farko. An gane? Tunda a nan ga adatu tashbihi ne ya zo a farko. Kun ga ka anna ɗin nan kuma dama ya ce maka alkaf au nahawil kaf, kaga ka anna ai ba kafin ba ne, haka ne ko? Ka anna, kai ka ce, ka ɗin nan shine adatu tashbihi. Akhlaqa, an gane? Akhlaqa, akhlaqa, halaye, halaye, wannan halayen shine mushabbahu, su suke yin kama. An gane? Da me suke kama? Sai ka tafi can ƙarshen baitin, nasimus sabah, iskan asuba shine mushabbahun bihi ɗinka. Fahimtum? Ka anna, kaga adatu, ina mushabbahun ɗinka? Akhlaqa. Ina mushabbahun bihi ɗinka? Da me halayenka suke kama? Nasimus sabah shine mushabbahun bihi ɗinka. To ina wajhu shabahi, ta ina suke kama? Fi ludufiha wa riqatin. Fahimtum? Fi ludufiha wa riqatin. Yawa, to sai baiti na ƙarshe ya ce wa ƙala akhar, wani mawaƙi ya ce ka annamal ma'u fi safa'in wa qad jara za'ibul lujaini. Muna tare? Ka annamal ma'u, kai ka ce ruwa, fi safa'in, wajen kwanciyansa garau, an gane? Ruwan nan za'ibul lujaini, narkakkiyar azurfa ce, wa qad jara, lokacin da ruwan yake gudu a ƙasa. An gane? Ma'ana hala kaunihi yajri alal ardi. Ka annamal ma'u, kai ka ce ruwa, fi safa'in, wajen kwanciyansa garau, za'ibul lujjaini, narkakkiyar azurfa ce, wa qad jara, lokacin da ruwan yake gudana a ƙasa. To idan ka ga a nan me ake so a kwatanta maka? Ana son a kwatanta maka ruwa da narkakkiyar azurfa. Fahimtum? Dan haka alma'u shine mushabbahu ɗinka mai kama. Ina mushabbahun bihi ɗinka? Za'ibul lujjaini. Ina adatu tashbih ɗinka? Ka annama, ka anna, ka annama. Muna tare? Sannan ina wajuhu shabahi, ta ina ruwa yake kama da za'ibul lujjaini? Fi safa'i, wajen kwanciya garau. Fahimtum? To wannan shine Abin da ake kiran shi da at-tashbihu, karatun farko a cikin ilmul balagha. Za ku zo ku yi ta karanta, an gane? Ga wannan za mu ba da assignment har wanda suke bin ma social media. Za mu ba da assignment ko sai a je a yi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yauwa, ku duba tamrini na ɗaya. Kun ga tamrini na ɗaya? In kun je, wanda duk ya karanta da Allah abin da zai sai ya je, hatta yan uwa da suke bin masu social media, sai a je sai kai gida huɗu, sai ka rubuta arkanu tashbih, sai ka rubuta gidan farko kai layi, zaka cire mushabbahu, gida na biyu zaka cire mushabbahun bihi, gida na uku zaka cire adatu tashbih, gida na huɗu zaka cire me? Wajhu shabai. Za mu dinga tafiya da assignment. Shine ya ce maka ga tamrin, bayyin arkanat tashbihi fi ma ya'ti, ka bayyana mana rukunan tashbihi cikin wannan maganganu da za mu kawo maka. Na ɗaya, anta kalbahari fi samahati wash shamsi uluwan wal badri fil ishraqi. Anta kai kalbahari kaman kogi kake, fi samahati wajen kyauta, an gane samaha da yafiya da kau da kyau da kyauta, washamsi kuma kai kamar rana kake, uluwan wajen ɗaukaka a sama, wal badri kaman wata kake, fil ishraqi wajen haske, an gane? To sai ku je ku cire rukunan tashbihi guda huɗu. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, al'umru mislu daifi aw ka daifi laysa lahu iqama. Al'umru kaga rayuwa, mislu daifi kaman bako ne, aw ka daifi ko kaman kurwa ne, laysa lahu iqama, bai da tabbas din zai tsaya maka, watakila yau kana raye gobe ka mutu. Shi ma sai ku je ku cire adatu tashbihi, wajo shabai, mushabbahan bi da sauransu. Sai na uku, kalamu fulanin ka shahadi fil halawa. Kalamu fulanin, zancen wani, ka shahadi kaman zuma ne, an gane, fil halawa wajen zaki. Shi ma sai ka je ka cire rukunan nan guda huɗu. Na nawa? Na huɗu ko? Na huɗu. Na huɗu dai. Na huɗu ne halifa. Annasu, kaga mutane, ka asnanil mushti fil istiwa'i. An gane? Annasu gashi nan shine na huɗu mana halifa. Annasu mutane, ka asnanil musht kaman haƙoran ƙuriya ne, filistiwa'i wajen daidaito. Duk ɗaya muke, inna akramakum indallahi la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwallah. Haka annabi ya faɗa ko? Balarabe bai fi wanda ba balarabe ba da komai sai da tsoron Allah. Haka wanda ba balarabe ba bai fi balarabe da komai ba sai da tsoron Allah. Baki bai fi fari ba, fari bai fi baki ba. Annabi ya zo duk ya kora wannan abu, illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah. To shine a nan annasu mutane ka asnani kaman haƙoran almushdi, yan cice ciki wannan turama, oh, haƙoran can ciki ƙuryan nan, an ka shafa su zaka ji kansu ɗaya, tsayinsu ɗaya, amma wannan wani ya fi wani ai. To annasu ka asnanil musht, mutane kaman wannan turaman can ciki ɗin nan ne, filistiwa'i wajen daidaito, duk haka suke, ba wanda ya fi wani. To sai ka je kai ma ka cire adatu tashbihi ɗin nan ko? Sai sa ake cewa kum me almusht, saboda me? Zaka ga bakinsa duka a daidaita suke, an gane ko? Qala arabiyyun fi rajulin, wani balaraban ƙauye ya ce, yayi magana akan wani mutum, ya ce, ma ra'aitu fi tawaqqudi nazaratan, an gane, ashbaha bi lahibin nari min nazarihi. Subhanallah. Ma ra'aitu, ban taba ganin, fi tawaqqudi wajen kunnuwa da ci falfal, nazaratan wani irin kallo, ashbaha da yayi kama da bilahibin nari da harcen wuta, min nazaratihi irin kallonsa. Shi ma sai ka je ka cire waɗannan rukunan tashbihi guda huɗu ɗin. Wa qala arabiyun, wani balaraban ƙauye ya faɗa shi ma fi wasfi rajulin, yana sifanta wani mutum, ya ce kana lahu ilmun la yukhaliduhu jahalun. Kana lahu ilmun, mutumin nan da zan gaya muku ya kasance yana da ilimin da la yukhaliduhu jahalun, jahilci bai gauraya da wannan ilimin ba. Wasidqun, yana da gaskiya da la yashubuhu kazibun, bai gauraya da ƙarya ba. Wa kana fil judi, shi wannan mutumin da zan gaya muku ya kasance wajen kyautansa ka annahu wabalu, kai ka ce mamako ne indal mahali, lokacin da ake cikin fari.
An gane? Lokacin da ake cikin fari ba ruwa, to in yi maka kyauta ka annahu alwabalu, kai ka ce mamakon ruwa ne inda mahalli lokacin fari. Wa qala akhar, wani kuma ya ce ja'u ala khailin, sun zo mana ala khailin akan dawakai, ka anna a'naqaha, kai ka ce wuyan wannan dawakin fi shuhurati wajen shuhura da bayyana, a alamun wasu manyan duwatsu ne. An gane ko? Ko tutoci ne, kai ka ce tutoci ne. Wa azanuha, an gane? Wa azanuha, kunnuwanta, kunnuwan su wannan dawakin, fiddiƙati wajen dikka, a ɗarafu aqlamin, kai ka ce gefen alƙalami ne. An gane? In ka ce azan, azan jam'i na kunnuwa, azanu kuma kiran sallah, al'azanu kiran sallah, al'azanu kunnuwa. Kun gane? Kaga maddan ne kawai ta bambance azanu jam'i na uzunu kunnuwa, al'azanu kiran sallah. Nan ma za ku je ku cire. Ya ce aqwalul muluki kasuyufi almawadi fil qat'i wal batti fil umuri. Aqwalul muluki, kaga zancen sarakuna, kasuyufi kaman takubbuna ne, fil mawadi fil qat'i wajen kaifi da yankewa, wajen shigewa. An gane? Wal batti fil umuri, an gane? Haka kuma suna wato infazi, ma'ana zartar da al'amura, fil umuri cikin al'amura. Yanzu sarki ko gwamna yana yin magana ɗaya kawai shikenan, maganan ta tafi. In ya ce a kashe ka ka kasu, in ya ce a raya ka ka rayu. Sai na tara, sannan na ƙarshe ko, ya ce kalbuhu zuciyansa, kal hijarati kai ka ce dutse, kaswatan wajen ƙeƙashewa, wa salabatan da tauri, haka zuciyansa yake. Allah ya kiyaye mu. Jabinu fulanin, goshin wane, ka safhatil mar'ati kaman fiskan madubi, safa'an wajen garau, wata la'alu'an da wajen ƙyalli, haka goshin wane yake. An gane ko? To wannan kaga dama ka ce jabinu Muhammadin, goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka safhatil mar'ati kaman fiskan madubi ne, safa'an wajen garau, wata la'alu'an wajen ƙyalli. To waɗannan su ne a misalai 10 da ya kawo a tamrini na farko. Sai ka yi ƙoƙari sai ka je ka yi, ku yi da kanku, ku ware abin nan, ku ware mushabbahu, mushabbahun bihi, adatu tashbihi, wajhu shabahi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.